أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 26 ga watan Rabi'un al-Awwal, wata na uku a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna ma Allah ta'ala godiya da ya sake dawowa da mu domin ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka, Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Karatunmu da ya gabata mun zo ƙarshen babu sifatus sala. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi ne bisa kan babu sujudus sahwi wa ghairi, babi na sujada na rabkanuwa da wani, min sujudi tilawa wa shukur, na daga sujada na tilawa da kuma sujada na godiya. Kenan wannan babin zai yi mamu bayani bisa kan sujada na rabkanuwa wa ghairihi da wani shi, saboda ba sujadar rabkanawa ba kaɗai ke da kwai, akwai sujada ta tilawa lokacin da mutum yake tilawa, yake karatun Alkur'ani, akwai kuma sujada ta godiya ga Allah. Kenan wannan kalolin sujadodin guda uku su ne wannan babin zai yi mama bayanin hukumce-hukumcensu. Sajada wadda take faruwa sanadiyar rabkanuwa a cikin sallah. Ita ka rabkanuwa a cikin sallah wadda ta zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kala uku ce. Akwai lokacin da aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wato ƙari, ko kuma wato akwai lokacin da aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi raka'a biyar a cikin sallah wadda take da raka'a huɗu. Sannan an samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi raka'a biyu ya sallame ga sallah wadda ake yin raka'a huɗu. Sannan an samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya bar zaman tahiya ya miƙe tsaye. Sallah mai raka'a huɗu inda ya kamata ya zauna ya yi tahiya, sai bai yi tahiya ba ya tashi tsaye kai tsaye. To waɗannan su ne rabkanuwa waɗanda aka samo daga manzon Allah sallallahu kashi uku, da wanda ya ƙara raka'a ɗaya a sallah mai raka'a huɗu ya yi raka'a biyar, da wanda ya mance zaman tahiya bai zauna ba ya tahiya ya miƙe tsaye, da kuma wato wanda manzon Allah sallallahu ya sallame sallah mai raka'a huɗu daga raka'a biyu. Wannan su ne rabkanuwan da aka samo, kuma su ne wannan hadisan na ƙarƙashin wannan babin za su karantar da mu. Sannan cikin kawo babi wanda yake magana akan sujada ta rabkanuwa, kuma a kawo hadisai wanda suke nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi sallah kuma ya yi rabkanuwa cikin sallan shi, wannan kadai ya isa ya ƙara karantar da mu cewa shi fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne, mutum ne daga cikin mutane, don haka shi ma ɗaya ne daga cikin ‘ya'yan annabi Adam. Abin da yake samun ɗan Adam yana samun shi. Don haka duk wani abin da Allah ta'ala ya halicci ɗan Adam na ya ji sanyi ko ya ji zahi ko ya shiga inuwa ko ya ji rana, duka yana samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Illa iyaka mutum ne wanda Allah ya zaɓe shi, ya hihita shi akan sauran mutane, ya turo shi a matsayin ɗan aiken shi, zaɓaɓɓen shi. Amma wuce iyaka kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa shi ba mutum ba ne, to wannan aiki ne na 'yan bid'a da 'yan biyar son zuciya. Su suke wuce iyaka har suna faɗa ga wanda ke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne, bayan ayoyin Qur'ani cike suke da tabbatar da cewa manzon Allah da sauran annabawa duka mutane ne. Allah bai taɓa turo wani mala'ika ba manzo wanda zai zama annabi ga mutane. Allah bai taɓa turo wani aljani ba, balle a zancen wasu dabbobi daban. Don haka mutane ne Allah ta'ala yake aikowa. To annabi mu ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama wato ɗan adam ne, abin da yake samun ɗan adam yana samun shi. Shi yasa ma yana cikin rahama ta Allah da hikima ta Allah, Allah ya sanya manzon Allah ya yi mantuwa cikin sallah don ya zama karatu ga al'ummar shi. Don inda wannan rabkanuwai ba ta faru ba ga manzon Allah sallallahu, da ba a san karatun ba. Amma saboda Allah yana da hikima da gwaninta dan ya zamo karantarwa ga al'umma in haka ya faru gare su, shi yasa ya kaddara wa manzon Allah sallallahu yayi mantuwa a wajaje cikin sallolin shi Don su zama darasi ga al'umma, kuma don a ƙara karantar da sauran mutane cewa wannan annabin mutum ne, abin da yake samun mutane shi ma yana samun shi. Saboda haka mantuwa ko rabkanuwa wadda ta faru ga manzon Allah akwai alheri ƙwarai, akwai maslaha cikinta ga al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka kaga cewa manzon Allah ba mutum ba ne aiki ne na 'yan bid'a da 'yan bin son zuciya. Cewa a manzon Allah sallallahu shi da haske aka halice shi, wannan duka kagen su ne. Cewa kamin a halice annabi Adam aka halice shi, wannan duka shaci faɗin shi ne. So ne suke su tunkuɗa jahilai daga magarin mutane wanda ba su da karatu su zamo cikin waɗanda suke faɗawa a cikin wato a cikin abin hani wanda aka hana su. Allah ya yi hani game da mu zamo masu wuce iyaka a cikin addininmu na musulunci. Allah ya hana mu kar mu saki mu yi koyi da ahlul kitab wanda suka zurfafa suka wuce iyaka akan annabin da Allah ya turo masu, har ma suka ce dan Allah ne, wasu ma suka ce a Allah ne da kanshi. To sannu sannu ne mutum yana karawa gaba yana zazzaɗawa yake kaiwa ga wannan matakin, ya ce ma annabi Allah, ko ya bashi sifa irin ta Allah, ko ya bashi. To yanzu kaga kawo masu wannan wuce iyaka, Allah da ikon shi sun kai suna nuna wani suna dafa kanshi suna cewa Allah. Saboda in dai ka ƙi hannuwa da abin da Allah ya hana ka da annabi ko, to sai ka ga sakamakon ƙin hannuwan nan. Sakamakon ya kai su yanzu mutum sai ya dafa kan na kusan shi ya ce wanga Allah ne. Sai mutum ya dafa ka faɗa wani ya ce Allah ne nan zaune da kanshi. To kaga shine dama abin da ake gudu, ya Ahlul kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haq. Haka wuce iyaka ne duka wannan cewa manzo Allah sallallahu ba mutum ba ne, ko ba da sanadaran da ake halittar mutum aka halicce shi ba, a'a shi da haske aka halicce shi, da hasken Allah aka halicce shi, dama shi aka fara halitta tun kan halicci annabi Adam. Wannan duk ƙarya tsiya ce irin ta 'yan bid'a da 'yan bin son zuciya, zuƙi ta mallace, babu dalili ko guda akan haka nan. In ma akwai shi to rubabban dalili ne ba tabbatacce ba, kamar hadisin da suke kawo na cewa wai kamin Allah ya halicci annabi Adam haske ya fara halitta. Duk malaman hadisi na duniya sun yi baki guda akan cewa wannan hadisin ƙarya ne ba tabbatacce ba. Amma raba kanka da ɗan bid'a. Akwai hadisi ƙuru-ƙuru wanda ya nuni akan abu sai ɗan bid'a ya waci da shi, sai je ya lalabo maka wani wanda ke da ƙura. Me dama Qur'ani ya faɗi? Huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Dama kullum yana cikin babbar sambol wadda take nuna wa dan bid'a shine ga bayanin addini kiri-kiri wanda kowa ya sani, shi sai ya aje wannan ayoyin da wannan hadisan wanda suka zo kurukuru, sai je samo ma wata aya wadda akwai duhu cikin bayani, kawai sai ce ma ita ce. Ga aya kiri-kiri wadda kowa ya san ita ga zancenta. Yanzu cewa da me aka halicci annabi Adam ko kuma 'yan Adam baki ɗaya, Ƙur'ani ba cike ke da wannan bayanin ba? Cike yake da wannan bayanin. Allah ya ce ya halicci annabi Adama daga laka, ya halicci zuri'ar annabi Adama daga ruwa ko misun maja'ala naslahu ko wa bada'a khalqal insana mimmi min tin, sai ya ce thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Haga Allah ya bayyana haka wurare da dama cewa ɗan Adam, ‘'ya'yan annabi Adam daga ɗigon ruwa aka halice su. To me ya kai kuma wani ya zo ya ce a ga wannan nan shi da haske aka halice shi, kuma babu aya ba hadisi, kawai da molan kai. Kenan ƙaryata Qur'ani kake, abin da Qur'ani ya faɗi na cewa an halicci annabi Adam da ruwa, kai kana ganin bai kamata ba a ce annabi ya shiga ciki, shi kamata a ce da haske aka halice shi, kahi Allah son shi. Haka yana cikin wuce iyaka ga ayoyi wanda suke ƙuru-ƙuru, sai wani ya aje su sai je ya lalabo ma wata aya wadda kai baka da gane me yake nihi ba, ko ya kawo ma wani hadisi wanda akwai duhu, kai dai abin bai bayyana ba ƙarara. To alama yan bid'a kenan masu bin son zuciya, Allah ya nuna su. Aisha radiyallahu anha tace idza ra'aita alladhina yattabi'una ma tashabaha minhu fa ulaika alladhina samma Allahu fahdharuhum. Tace idan kaga waɗanda suke bibiyar abin da ke da shubha cikin Qur'ani ko hadisi, to wannan su ne da kansu wanda Allah ya ambata cikin ayan nan, ku yi hankali da su. Ga dalili ƙarara sai ya aji, sai zo ya lalabo ma wani dalili kawai barka da baki saki. To Kamar haka nan, kamar ba haka nan ba, gashi ya faɗi, yau ka ƙyale shi mana, ka je ga wanda ka tabbatar da haka nan. Sai ya gaya ma wani abu wanda sai ka ji, eh, ya ɗan yi kama da haka nan, kuma dai akwai alamar tabbaya a wurin. To shubha kenan in baka san shubha ba, wannan ita ce shubha da kanta, wadda ta ɗan yi kama da daidai kuma akwai ƙura, ba ta ida hutawa ba ƙarara. To Allah ya ce masu rashin lahiya da karkata cikin zukata su ne masu wannan. Fa ammal ladhina fi qulubihim zayghun, waɗanda cikin zukatansu ke da kwai karkata, fayattabi'una ma tashabaha, su sai su ɗora biyar abin da ke da rikici. Ayar Qur'ani mai rikici sai su jawo ma ita, shikenan sai su barka da aiki, su ce ai Allah ya ce kaza, sai ka taɓa jin wannan zance ba, sai su ruɗa ka, ai ya zo cikin hadisi annabi ya ce kaza. To yanzu wanda zai zo ya ce maka annabi shi aka fara halitta tun kan halicci annabi Adam, mi zai gaya ma? Ka gane, sai shubha kadai, ba abin da zai gaya ma in banda shubha. Amma Allah ta'ala ya faɗi cewa duk duniya wanda ya fara halitta cikin ‘yan adam waye? Annabi Adam. Farkon suratul Nisa Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, allazi khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya. Wace rai ce? Annabi Adam ko? Sai ya ce wannan ran kuma sannan ya halitta matatta daga gare ta ko? Sai ya ce wa batha minhuma, daga gare su ne su biyun nan, da wannan rai da matar tata, ya halicci rijalan kasiran wani sa'a, mazaje masu yawa da mataye. Kaga Allah ya ga daga amin ya halicce ku. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi. Kaga inda da haske aka halicci annabi sai ya ce banda annabi, shi wannan da haske muka halicce shi, sai bai faɗi ba. Kenan shi ma yana ciki. Don haka dai ala kulli hal, hadisan da suke bayyana mamu rabkanuwa wadda ta faru cikin sallar annabi tana nuna mana cewa shi annabi wato abin da yake samun mutane yana samun shi. Zaɓaɓɓen Allah ne, Allah ya zaɓe shi, ya aiko shi matsayin manzo. Don haka shi menene? Abdullahi ubadu, bawa ne ba a bauta mashi. Wa rasulullahi yukazzabu, kuma manzo ne ba a ƙaryata shi. Bal yuta'u wa yuttaba'u, sai dai a mai da'a a bi shi. Bawa ne shi, bauta yake shi ba a bauta mai. Manzo ne shi, saƙon shi wanda ya zo da shi ba a ƙaryatar da shi saboda aiko shi Allah yi, sai dai a bi shi a yi mai da'a. To sujada ita kuma sujada ta tilawa, wasu wajaje ne na Alƙur'ani inda aka ambaci sujada ake yi. Malamai suna ganin cewa sajadodi na Ƙur'ani guda 14 ne, wuri 14 ne. Kaga akwai sajada cikin suratul La'arafi, akwai sajada cikin suratu An-Nahl, akwai sujada cikin suratu Al-Isra, akwai sujada cikin suratul Ra'd, akwai sujada cikin suratu Maryam, akwai sujada cikin suratul Hajj, sajada biyu ke da akwai suratul Hajj da farkonta da ƙarshenta, akwai sujada cikin suratul Furqan, akwai sujada wato a cikin suratul Fussilat, akwai sujada cikin suratul Najmi, akwai sujada a cikin suratul Inshiqaq, akwai sujada cikin suratul Alaq. To sujada 14 ke da kwai, su ne sajadodin Alƙur'ani wanda in mutum ya karanta su ana son ya sujada a wajen. Wasu malamai sun ce 15 ne, sai suka ƙaro da sujada ta cikin suratu Sad. Wa zanna Dawud annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Amma abin da ke tabbataccen zance, ita sujada ta cikin suratu Sad ba sujudu tilawa bace, sujudu shukur ce. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan ita sujudu tauba ce gawa ga annabi Dauda, shine Allah ya sanya shi yayi domin tuba. Da haka ga annabi Dauda sujudu tauba ce. Amma ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sauran mabiyan shi matsayin sujudu shukur take wal iqtida. Sujada ne na godiya ga Allah da kuma koyi da annabawan Allah. Saboda cikin suratul An'am Allah ya zana annabi 18 ko? Sai Allah ya ce ula'ikal ladhina hadallah, sai ya ce min fa bi hudahu muqtadi, kai koyi da su. Allah ya ma annabi umarni yayi koyi da su. To cikin annabawan nan akwai annabi Dauda ko babu?
Don haka Allah ya ma annabi umarni ya yi koyi da annabawa. To da ya sujada inda Annabi Dauda ya yi, ba sujudu tilawa ba ne, sujudu ne na koyi da Annabi Dauda. Da haka sajada shi Ibn Abbas ya ce sada laysat min azaim sujud, walakin ni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasjudu fiha. Yace sadu ba ta cikin wajajen da ake sujada, amma ni na ga manzon Allah yana sujada idan ya karanta. To shi yasa ma ba a yi cikin sallah ko yau ya karanta sadu ba zai yi sujada ba ce. Sujudu shukur, ita kuma sujudu shukur sajada ce ta godiya ga Allah akan wata ni'ima. Ita kuma wannan ana yin ta ne akan ababe biyu. Ko dai idan wata ni'ima ta samu ga al'umman musulmi, wata ni'ima mai girma ta faranta ma rai, sai ka faɗi kai sujada don godiya ga Allah. Ko kuma idan wani bala'i mai girma Allah ya tunkuɗe ma al'umman musulmi, wani bala'i ana ta tsoda tsoda da tsoron wani bala'i zai sabko, sai aka samu labarin ya fasa sabkowa, haga sai ka yi sujada ko saboda jin daɗi da farin ciki. To dama ita ana yin ta ko dai saboda wata ni'ima ta samu, ko kuma saboda wani babban bala'i ya kau daga al'umma. To wannan wato su ne sajadodi guda uku. Hadisi na farko, an Abdullahi ibn Buhaina radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama salla bihim adh-dhuhra faqama fi ar-rak'atayn al-ulayayn wa lam yajlis. Daga Abdullahi dan Buhaina, yaddan Allah ta tabbata a gare shi, lallai annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi sallah azhar da su. Faqama fi rak'atayn al-ulayayn, sai manzon Allah ya miƙe tsaye a raka'o'i biyu na farko. To in mutum ya raka'o'i biyu na farko, me ya kamata yi? Ya zamana yayi zaman tahiya ko? To manzon Allah sai ya miƙe tsaye, walam yajlis, bai zauna ba. Faqama an-nasu ma'ahu, sai mutane suka tashi tare da shi, su ma suka miƙe tare da shi. Hatta idza qada as-salah, har sai da manzon Allah ya gama sallah. Wantabara nasu taslimahu, mutane suna jiran sallamewan shi. Kabbara, kawai sai yayi kabbara, wa huwa jalisun, yana daga nan zaune, wa sajada sajadatayn qabla an yusallima, kuma yayi sajadodi guda biyu gabanin ya sallame, thumma sallama, sannan ya sallame. Akhrajahu as-sab'a wa hadha al-lafzu lil Bukhari. Wa fi riwayatin li Muslim, a cikin wata riwaya ta Muslim, yukabbiru fi kulli sajadatin, yana yin kabbara a kowace sujada, wa huwa jalisun, yana daga zaune, wa yasjudu annasu ma'ahu, kuma yana yin sujada, mutane suna sujada tare da shi, makana ma nasiya min al-julus, a gurbin abin da yayi mantuwa na zama. Wannan hadisin akwai karatuttuka ɗin biyu a cikin shi. Daga cikin darasin da ke da kwai ciki shine abin da muka gabatar na cewa manzo Allah sallallahu dan adam ne, abin da yake samun 'yan adam na mantuwa yana samun shi shi ma. Shi yasa Allah ta'ala ya kaddara mai yayi rabkanwa a cikin sallar shi. Daga cikin darasin da ke da kwai a cikin wannan hadisi, yana karantar da mu cewa idan liman ya mance zaman tahiya, ya miƙe tsaye a sallah mai raka'a huɗu, lokacin da ya kamata ya zaman tahiya sai ya miƙe tsaye, to mamu ma za su yi mi? Za su bi shi. Kenan mamu ba za su yi zaune ba, ba yi ba ka yi zaune ka yi ta zazzaga rigar liman. A'a, kai ma tashi za ka yi ka bi shi, kamar yadda manzo Allah sallam da ya tashi su ma duka sai suka tashi suka bi shi. Kenan idan liman ya mance zaman tahiya bai zauna ba, to mamu za su tashi su ma wato tare da shi. Sannan daga cikin darussan da ke da kwai cikin wannan hadisin shine cewa za a yi sujada ta rabkanuwa a madadin wannan zaman tahiyan ko? Za a yi sujada ta rabkanuwa. Wannan sujadodin da za a yi na rabkanuwa su ne matsayin mantuwar da aka yi na zaman tahiya. To me yasa idan mutum ya mance zaman tahiya ba zai dawo ba ya zauna? Domin kamar yadda hadisi zai zo nan gaba, in dai har mutum ya riga ya miƙe tsaye to ba ya dawowa. Amma in bai riga ya miƙe ba, yana shirye-shiryen miƙewa ne sai ya tuno, to sai ya dawo. To saboda shi tsayuwai rukuni ne, kamar yadda ya gabata mun karanta cewa tsayuwa rukuni ce cikin rukunan sallah, shi kuma zaman tahiya na farko wajibi ne cikin wajibban sallah. To ba a baro rukuni saboda wajibi. Saboda haka in mutum ya riga ya miƙe tsaye ba zai dawo ba yayi abin da haka rukuni yana gaba da wajibi, ba a baro rukuni saboda a dawo a yi wajibi. Shi yasa in dai har mutum ya riga ya cika tsaye to babu zancen dawowa.
Amma in mutum bai yi da miƙewa tsaye ba, kenan bai fara rukunin ba, nan yana da damar ya dawo ya zauna ya yi tahiya. Sannan daga cikin karatun da ke da kwai cikin wannan hadisi, ya nuna mana idan mutum ya yi mantuwa ya mance zaman tahiya, to zai yi soyayya da ƙabli ne ko? Zai yi sajadodi guda biyu gabanin ya sallame. Sannan cikin karatun nan ya nuna mana cewa sajadodi na rabkanuwa da in mutum zai sujada ko zai ɗago, to zai yi kabbara ne. Akwai kabbara wajen sujada da wajen ɗagowa.
Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala salla an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama ihda salatay al-ashi. Daga Abu Huraira, idan Allah ta tabbata a gare shi, yace Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya sallaci ɗaya daga cikin salloli na marece. Al'ashi shine daga lokacin da rana ta karkata zuwa faɗuwar rana, shine lokacin da ake kira al'ashi. Daga karkatar rana zuwa faɗuwanta shine al'ashi. Kenan kaga sallah nawa ke da kwai tsakanin wannan lokacin? Sallah biyu, da sallah azhar da la'asar. To shine Abu Huraira yake cewa manzo Allah sallallahu ya sallaci ɗaya daga cikin salloli na mareci, raka'ataini, sai yayi ta raka'a biyu. To kaga in ma azhar ce, in ma la'asar ce, raka'a huɗu dai ake yi ko? To sai yayi raka'a biyu, thumma sallama, sannan ya sallame. Kaga nan cika akwai ƙara karantar da mu manzo Allah sallallahu mutum ne ko? Domin a raka'a huɗu ta azhar manzo Allah sai ya raka'a biyu ya sallame, kuma ya ɗauka ta cika.
Thumma qama ila khashabatin, sannan manzon Allah ya tashi yannihi wata itaciya fi muqaddamil masjidi da take a gaban masallaci, fa wada'a yadahu alaiha, sai ya ɗora hannun shi akanta. A wata riwaya aka ce ka annahu gadaban, kamar yana cikin hushi. Kawai ko da ya sallame sai ya tashi ya daha wannan itaciya.
To malamai suna sharhi me yasa manzon Allah ya haka, abinda bai saba yi ba. Duk in ya sallame sallame yake
nan yake zauna wurin da ya sallame sallah ya ziki. Amma yanzu gashi sai suka ce yana ji a jikin shi cewa akwai wata tawaya, akwai wani abu wanda ya faru ba daidai ba. Saboda shi manzo Allah sallam Allah ya wato halice shi da kamala, mahi yawan abubuwan shi yana yin su cikakku. To in naƙasu ya samu sai ya ji a jikin shi. Kenan yana jin alamomin cewa akwai wani abu wanda bai zo da kyau ba. Don haka ya tashi kamar yana cikin ɓacin rai da hushi. Ana sallame sallan nan kawai sai ya tashi dafa wannan itaciya. Amma manzo Allah sallallahu bai san me yake faruwa ba. To kaga wannan gwaninta ce ta Allah. Manzo Allah ya tashi kai tsaye yana jin akwai tawaya cikin wani lamari, amma dai bai san menene ke da tawayan nan ba.
Wa fil qaum, kuma a cikin mutanen da suka yi sallan nan, Abubakar wa Umar, akwai Abubakar da Umar, wanda kuma a duniya da ka cire manzo Allah sallallahu ba kamar su, su ne suka fi kowa cikin wannan al'ummai. Wa qul inna khayran nasi ba'da Muhammadin wazirahu quduman thumma Uthmanu larjahu. Da haka waɗannan sahabban Abubakar da Umar, da an ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to bayan shi babu wani ɗan adam cikin wannan al'umma wanda zaka kawo kaga girman shi ko kaga matsayin shi a musulunci sama ga wannan. In ka zuciyanka tana ganin girman wani sama gare su, to kai bakin jahili. Wannan su ne waliyai wanda ba a yi wasu waliyai ba sama gare su. Duk yanda ka ji wani wali yana zuga kanshi, yana nuna kamar shi ya hido waliyai, to ko dai ƙarya ce yake yi ko kuma kawai wuce iyaka ne yake. Waɗannan babu wani wali sama gare su. In aka samu wani ya ce ya ɗara su, to alama cewa shi dujalin shirgegen maƙaryaci ne, ya ce ya ɗara waɗannan sahabban. Don haka cikin wanda suka yi wannan sallah wadda manzon Allah ya rabkanuwa ya yi raka'a biyu ya sallame, cikin jama'ar da suka yi sallan nan akwai waɗannan waliyan masu girma, akwai Abubakar da Umar radiyallahu anhu. Fahaba an yukallimahu, sai suka ji kwarjinin su yi wa manzon Allah magana. Mana su da su aka yi kuma sun ga raka'a biyu aka yi aka sallame. Wannan kuma yana nuna maka irin yadda suke ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ladabin da suke tare da shi. Suna jin kwarjinin su mai magana, su ce mai faru, sai suka ji haiban haka. Wa kharaja sar'anun nas, su kuma masu gaugawa na mutane suka fita. Sar'an ana rubuta shi da Fataha ga sinun da kuma fataha ga ra'un, sara, sara'an. Kuma sannan ana karanta shi sur'an da damma ga sinun da kuma sukun ga ra'un, sur'an. Duk fasarar su guda, da sur'anun nasu da sara'anun nasu. Abinda ake ni da su su ne masu gaugawan hita. Kowane masallaci akwai su a duniya ko? Wannan da an sallame su ne farkon tserewa. To su ake ce ma sar'anun nasu wannan. To a masallacin Annabi akwai su. Ana sallamewa su kawai sai suka kaɓa rigansu su tashi su tahinsu. To shine wato Abu Huraira da ya rawaici hadisin yake ba da labari tiryan tiryan, ya ce cikin wanda suka yi sallan nan akwai Abubakar, akwai Umar, amma su dai suka ja bakinsu suka yi shiru saboda jin kwarjinin su yi wa manzan Allah magana, su tunkare shi da cewa ka yi kuskure ko baka ya ba su da ba su iya faɗa wa manzan Allah haka, ba za su iya cewa haka nan ba. To su kuma masu gauga wanda da an sallame sallah ta yi suke suka tashi kawai suka kakaɓe kayansu suka hita. Amma da suka fita ba su ƙyale ba, faƙalu, sai suka ɗora cewa kusuratu sala, aika an rage sallah. Suna ta tattauna tsakaninsu, to daga yau fa an rage sallah, da muna raka huɗu yanzu an maido ta. Saboda su mi suke ɗauka? Ai mai abin ne wanda ya zo da addinin ne ko? To wa zai cewa ba haka nan ba ne? Kenan wataƙilan wahayi ne aka mashi kawai aka ce an rage daga yau. Su haka suke sa, don haka kawai sai suka je suna ta diskisiyan tsakaninsu, suna cewa ai an rage adadin sallah. Wa fil qaum, a cikin mutanen nan, rajulun yad'uhu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama dhal yadayn, akwai wani mutum wanda manzon Allah yake kiran shi da dhul yadayn saboda yana da tsayi a hannuwan shi, sai manzon Allah yake kiran shi dhul yadayn. Faqala ya rasulullah, sai dhul yadayn ya ce ya ma'aikin Allah, anasita, wai shin mantuwa ne kai, am qusiratus sala, koko dai an rage sallah? To kaga Zulyadaini ya yi hikima ko? Kuma wannan magana ta Zulyadaini ita ma tana cike da hikima da ladabi. Dan babu wanda zai iya cewa manzon Allah ka haye kuskure, babu wanda zai iya faɗin haka. Sahabbai suna girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai ya fuskantar da tambaya, ya manzon Allah, sallan nan da muka yi a yanzu akwai abin da ya faru, ko mantuwa kai ko kuma an sabakar da wahayi an rage adadin raka'o'in sallah? Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ɗaya bai faru ba, lam ansa, ban yi mantuwa ba, wa lam tuqsar, kuma ba a rage sallah ba. To sai Zulyadaini ya gano, to in dai har ba a rage sallah ba, to mantuwa ta faru ko? Faƙala bala, sai ce to tabbas ya manzo Allah qad nasita, kai mantuwa. In dai ba a rage adadin sallah ba, to tabbas kai mantuwa. Fa salla rak'atayn, sai manzon Allah ya tashi yayi sallah raka'a biyu, thumma sallama, sannan ya sallame. Kenan ya ci ko raka'a biyun da suka rage ko? Sannan ya sallame, thumma kabbara, sannan yayi kabbara, thumma sajada mithla sujudihi, sannan yayi sujada kwatankwacin sujadan shi, aw atwala, ko mahi tsayi, thumma rafa'a ra'sahu, sannan ya dago kanshi, fa kabbara, yayi kabbara, thumma wada'a ra'sahu fa kabbara, sannan ya dora kanshi ya kabbara, fa sajada mithla sujudihi, yayi sujada kwatankwacin sujadan shi, aw atwala, ko wanda ya fi shi tsayi, thumma rafa'a ra'sahu, sannan ya dago kanshi, wa kabbara, ya kabbara. Muttafaqun alayhi. Wal lafzu li Bukhari, wannan lafazi na Bukhari ne. Wa fi riwayatin li Muslim, a wata riwaya ta Muslim, salat al-asr, sallar al-asr ce. Kaga riwayar Muslim ta huddo sallar kararrako. To akwai wata riwaya da bawar ta ce azhar ce ita kuma. Shi yasa yanzu dai akwai saɓani kan wace ce. Wali Abi Dawuda, a lafazin Abu Dawuda, faqala, sai manzon Allah ya tambayi mutane da Zulyadaini ya ce ya rage sallah. A sadaqa Zulyadain, shin Zulyadaini ya faɗi gaskiya, na rage sallah ne? Fa auma'u ai na'am, sai suka yi nuni da kan aunar suka ce eh. Wa hiya fi sahihain, a wannan lafazin yana cikin sahihain, lakin bi lafazin, sai dai ya zo da lafazin cewa faqalu, sai suka ce, yanan da bakinsa ba da nuni ba. Wa fi riwayatin lahu, a cikin wata riwaya tashi, walam yasjud, manzon Allah bai yi sujada ba, hatta yaqanahu Allah ta'ala zalika, har sai da Allah ya tabbatar mai da hakan. Kenan sai da wahayi ya zo aka tabbatar mai da cewa lalle yayi ragi cikin sallah, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sujada. To wannan hadisin da dukkanin riwayoyin shi yana karantar da mu
Kwatankwacin abin da wancan hadisin na farko ya karantar da mu, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rabkanuwa cikin sallah. Kuma wato wannan ya nuna mana, wancan na farko ya nuna mamu tahiya ce ya bari ko, to shi kuma wannan sai ya nuna raka'a biyu ma ya rage. Sallah mai raka'a huɗu ya raka'a biyu ya sallame. Sannan cikin wannan hadisin malamai sun ɗibo karatuttuka masu tarin yawa. A ga ciki akwai nuna mun ladabin sahabbai da kuma girmamawa da suke yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan cikin hadisin nan akwai nuna muna matsayin Abubakar da Umar, saboda Abu Huraira da kanshi ya ce cikin mutanen nan akwai Abubakar da Umar. Kenan su daban ne, na musamman ne ko za a nuna kenan akwai manya cikin wanda suka yi sallah, amma sai dai su ba su yi wa manzon Allah magana ba. Sannan cikin hadisin nan akwai karantar da mu cewa idan liman ya yi mantuwa a cikin sallah ya rage wani abu, to aka tunatar da shi daga baya sai ya ciko shi. Idan ya rage raka'a guda ko raka'a biyu, to daga baya aka tunatar da shi cewa ko bayan ya sallame ne sai aka ce mai kai raka'a uku wace kai kuma azhar ce yake, to shikenan sai ya tashi ya fuskanci alƙibla ya kabbara ya ida ciko raka'a guda, daga baya sai yayi sujada ta rabkanuwa. Sannan cikin wannan hadisin kuma akwai karantar da mu cewa shi liman idan yayi rabkanuwa ko da sun tattauna da shi da jama'a, to ana ci gaba da sallah, ba za a roshe sallar ba ne a ce an bata ta. Oh, domin ka gana wurin ai an yi magana, an yi magana, an yi ayyuka, an tahi an dawo, kuma an amma duk da haka nan sallah bata gama ba sai da aka yi da cike ta. Haka idan haka ya faru na mantuwa, ko da an yi magana, to ana dasawa ne akan sallah, matuƙar dai malaman fiqh suka ce matuƙar lokaci bai tsayi ba. Idan lokaci yayi tsayi, to shikenan kenan wannan sallah sai an sake ta. Amma idan lokacin bai tsayi ba, to ko da bayan an yi ta tattaunawa ne, da wannan ne wasu malaman fiqh suka ce duk magana wadda take da masala, wadda take da alaka da maslaha sallah ba ta bata sallah. Magana wadda ke bata sallah ita ce wadda ba ta da alaka da maslahar sallah. Kuma can baya mun karanta ko a hadisin Zaid ne dan Arqam ina gani ko, wanda ya ce fa umirna bis sukut wa nuhina anil kalam. Na hadisin kaga da muka karanta shi mai bayanin cewa magana cikin sallah tana bata sallah idan ba ta da alaka da sallah. Kenan sai zama wancan hadisin amu ne, wannan kuma mukhassis ne lahu, ya yi takhsisin umumin na wancan hadisi. Dan haka magana in tana da alaka da gyaran sallah to ba ta bata sallah. Amma in ba ta da alaka da gyaran sallah, kamar misalin kana sallah kawai sai ka ga wani ya wuce ka ce to in ka dafa abincin nan ka aje mana nawa. Yanzu wannan tana da alaka da sallah? Ba ta da alaka, kaga za ta bata sallar ka. To amma idan cewa ne kai wai Mahamudu wannan raka'a ta nawa ce? Wannan yana da alaka da sallah ko ba da? To shikenan wannan ba ta bata sallah. Kai liman ne ka rikice, ka rasa ko raka'a nawa ake, sai ka tambaye Mahamudu sai ya gaya maka. To kaga wannan yana da alaka da sallah ko? Duk maganar da take da alaka da sallah ba ta bata sallah, sai wadda ba ta da alaka da sallah. Kuma duk cikin wannan hadisin malamai suka fahimci haka. Kaga na ai manzon Allah tambaye shi aka yi, wai kayi mantuwa ne ku duk cikin sallah ake ba gama. Manzon Allah ya ce ban yi mantuwa ba kuma ba a rage sallah ba. Sai ya tambayi jama'a, wai jama'a abin da Zulyadain ne yake faɗi haka nan ne kuma duk ba a gama sallah ba. Abinda Zulyadain ne yake faɗi haka ne, na yi mantuwa? Jama'a suka ce eh, ka yi sallah kaza da kaza. Sai manzon Allah ya fuskanci alƙibla sai aka dasa. Kaga ba sake ta aka yi ba. Inda sake ta aka yi sai a ce to kenan magana ta bata sallah. Amma dasawa aka yi aka ci ko sauran raka'o'in. To wannan daga cikin karatukan da ke da kwai da sauran darussa masu yawa da ke cikin wannan hadisin. Wa an Imran bin Husayn radiyallahu ta'ala anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama salla bihim fasaha fasajada sajadataini thumma tashahada thumma sallama. Daga Imrana dan Husayn, yadda Allah ta tabbata a gare shi, lallai annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, salla bihim, yayi sallah da su, fasaha fasajada sajadataini, sai ya raba kanuwa, sai ya sajadodi guda biyu, thumma tashahada, sannan yayi tahiya, thumma sallama, sannan ya sallame. Rawahu Abu Dawuda wa Tirmidhi wa hasanahu wal Hakim wa sahahu. Abu Dawuda ya rawaito shi da Tirmidhi, kuma Tirmidhi ya ce hadisin hasan ne, Hakim ya rawaito shi, Hakim ya ce hadisin sahihi ne. To wannan hadisi ya karantar da mu irin karatuttukan da hadisan farko suka karantar da abin da ya shahi rabkanuwa cikin sallah. Sannan abin da wannan hadisin ya ƙara wanda sauran hadisai ba su karantar da mu shi ba shine yin tahiya ko?
Yin tahiya idan mutum ya zo sajada na rabkanuwa, kenan sai ya yi tahiya yake sallamewa, shine ƙarin da wannan hadisi ya kawo. Kuma wannan shine abin da wasu malamai suka riƙe, suka ce don haka sai mutum ya yi tahiya a wajen ba'adi. Malaman Hanafiya suka ce in dai sujadar da mutum ya yi ba'adi ne, to sai ya yi tahiya sannan yake sallamewa. Su kuma sauran malamai suka ce a kawai wancan hadisan na farko ba su yi nunin cewa an yi tahiya ba, saboda haka ba tahiya. Har malaman Shafi'iyya suka ce ma dole ne mutum ya sallame kai tsaye da ya yi sagadodi, ba wani karatu da ake, da an yi sagadodin nan guda biyu an ɗago sai sallamewa. Su suka kai abin ma matsayin dole, malaman Shafi'iyya suka ce saboda wancan hadisan ba su yi nuni akan haka ba. Da haka akwai wanda suka riƙe wannan hadisin suka ce za a yi tahiya. Su ma wanda suka ce za a yi tahiyan sun ce in sajadar ba'adi ne, saboda shi hadisin ai da ba'adi yake magana ko. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza shakka ahadukum fi salatihi falam yadri kam salla thalathan am arba'an. Idan ɗayan ku ya shakku a cikin sallar shi, bai san raka'a nawa ya sallata ba, shin uku ce ko huɗu, falyatrahi shakk, to yayi watsi da shakku, wal yabni ala mastaiqana, ya gina akan abin da ya tabbatar, thumma yasjudu, sannan yayi sujada sajadataini, sajadodi biyu, qabla an yusallima, gabanin ya sallame. Fa in kana salla khamsan, idan ya kasance yayi sallah raka'a biyar ne, shafa'na lahu salatahu, to sun yi mai shafa'i ga sallan shi. Wa in kana salla tamaman, idan kau yayi sallah cikakka ne, kana ta, to su raka'o'in sajadodin nan biyu sun kasance targhiman lishaitan, kaskantar da shi ne da wulakantar da shi. Rahu Muslim. Wannan hadisin shi kuma yana magana bisa kan rabkanuwa ta ɓangaren shakku, shakku a cikin sallah. Da wanda da farko dama na ce rabkanuwa cikin sallah ba ta wuce kala uku, ko dai ƙari, ko kuma ragi, ko kuma shakku. Kenan dama shine yake faruwa cikin sallah. To shi wannan yana faɗin hukuncin shakku, wanda ya shakku a cikin sallah. Manzon Allah ya ce idan ɗayan ku yayi shakku a cikin sallar shi, bai san raka'a nawa bace, yana shakku shin ko ta uku ce ko ta huɗu ce, ko ta uku ce ko ta huɗu, to ya gina akan yaqini. Kullum in dai mutum yana shakku, to shakku kullum akwai yaƙini tare da shi ko? Ba a taɓa samun shakku ba face sai akwai yaƙini tare da shi. Duk inda kaga shakku to akwai yaƙini. Yanzu shikenan sai muka zo sallah isha'i, sai na ɗora shakku, to ni alwallata ta magariba tana nan ko ba ta nan, tana nan ko ba ta nan, tana nan ko ba ta nan, sai ina shakku akan tana nan ko ba ta nan. To menene yaƙini? Tana nan shine yaƙini, domin ai na tabbatar da alwala ne magariba ko? Kenan tana nan shine yaƙini, shakkun shine ta kare ko bata kare. Wannan kuma ba aiki da shi, da yaƙini ake aiki. Da haka kawai sai in yi sallah ta in kyala shakku can. To amma in na tabbatar bayan sallan magariba, na tabbatar da cewa bayan an gama sallah sai da na shiga ban ɗaki na hutu. To amma ko da aka zo sallah isha'i sai na ɗora shakku, wai da na fito daga ban ɗakin nan na yi alwala ko ban yi ba, na yi ko ban yi ba, na sake ko ban sake ba. To cikin wannan shakkun yanzu menene yaƙini? Yaƙini shine ban da alwala. Domin na tabbatar da fitowa daga ban ɗaki, amma ina kwankwantan na yi ko ban yi ba, to ina labari kawai babu, ka je ka yi alwala shine zance. Don haka nan shine yaƙini. To lokacin da mutum yake shakku cikin sallah, wa wannan raka'a ta huɗu ce ko ta uku ce, ta huɗu ce ko ta uku ce, ina yaƙini yake? Ta uku tabbas ne wannan. Don haka shakkun yana nan bisa kan ta huɗu, sai ka yi watsi da shi, ka tsaya akan ta uku ce kawai. Don haka duk lokacin da mutum ya yi shakku to so ake ya riƙe yaƙini, ya ƙyale shakku. Al-yaqinu la yazulu bi shakk. Yaƙini bai gushewa saboda shakku. Wannan yana cikin dalilan waccan ƙa'ida. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce yayi watsi da shakku wal yabni ala mastaiqana, ya gina akan abin da ya tabbatar. Kenan kullum adadi na ƙasa shine tabbas, wanda ya ƙaru wannan shine kwankwanton. Don haka sai ka aje shi kai aiki da na ƙasa. Thumma yasjudu sajadataini, sannan sai ya sajadodi guda biyu. Ina shakku raka'a ta huɗu ce ko ta uku, sai in maida ta ta nawa? Ta uku. Amma idan na gama sai na yi sajadodi saboda wannan shakkun da na yi. Da haka zan yi sajadodi na ƙabli ko ƙabla an yusallima, gabanin ya sallame. Hey, manzo Allah sallallahu ya ce wannan sajadodin suna da amfani ƙwarai.
Fa in kana salla khamsan, kenan idan sallah ce mai raka'a huɗu, amma sai ya kasance a haƙiƙanin zance sallah biyar ne, raka'a biyar ne, saboda shakkun nan da ya shigo ya sa na ƙara raka'a guda ko. To idan ya kasance ya yi sallah raka'a biyar ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shafa'ana lahu salatahu, wannan sajadodin guda biyu sun maida mai sallar shi shafa'i. Me shafa'i? Me shafa'i da Hausa? Abu biyu. Dole sai da mu ce shafa'i mai sharhi. Bai da suna da Hausa ko? Bai da suna da Hausa. In muka ce abu biyu ne shafa'i, kaga ai karatun kuma ya zama sabo yanzu. Inda muka abu biyu mun ga shafa'i. Saboda huɗu ma shafa'i ne ko? Shidda ma shafa'i ne, takwas ma shafa'i ne, 10 ma shafa'i ne. Shi shafa'i kishiyar wuturi ne ko? Shi kuma wuturi sai mu ce meye wuturi? Eh? Abinda ke da wahid. Ware. Abinda ke da ware shine wuturi. Idan da wuturi sai mu ce ware. Mara. Almara. Sai kuma almara wani magana ne na daban ko? A Hausa aka ce almara sai dai marai ko? Ko kuma mara Hausa ne? Hmm? To, kenan mara shine wuturi. To shi shafa'i shine ba da suna da Hausa. Kaga uku guda ɗaya wuturi ne ko? Uku wuturi ne, biyar wuturi ne, bakwai wuturi ne, tara wuturi ne. Haka nan, kenan shine mara. Don haka manzo Allah sallallahu idan ya ce idan ya kasance yayi sallah raka'a biyar, to dama ita sallah azhar ko la'asar ko isha'i ai huɗu ake so ai. To wuturi ce ita ko shafa'i ce? Shafa'i ake so ai. Haka Allah ya tsara ta. To wannan sagadodin bi da ka kawo in suka haɗu da wannan biyar ɗin sun zama me? Sun zama shafa'i kenan, ka sun zama ta shidda ko? Sun maida ma sallar ka shafa'i yanda Allah yake son ta. Dama Allah shafa'i yake son kai. Shine hadisin ya ce idan ka yi raka'a biyar to wannan sagadodin biyu sun maka shafa'i ga sallanka. Wa in kana salla tamaman, in kuma sallan shi daidai take kuma shakkun nan ya zo kenan daga wane ne wannan shakkun? Dama ko can shakku daga shedan yake, shedan ne yake kawo shi. To yanzu sagadodin nan guda biyu da kai su kuma meye matsayin su? Sai manzon Allah ya ce kana ta sun kasance targhiman lishaitan, turmuza hancin shedan ga ƙasa. Kalmar targhim tana nihin ihana, wulaƙantarwa, saboda duk wanda aka turmuza hancin shi ƙasa an wulaƙantar da shi. Yasa asalin kalmar daga arragamu ne, ragamu da larabci shine turbaya. To haka ce wato ar-urghima anfa, ma'ana an turmuza hancin shi ko raghima anfu rajulin. To wannan shine sai ya zama kenan targhiman lishaitan, ya zama wulaƙantar da shaidan ne da tozartar da shi, ya ji kumya, ya zo ya kawo maka matsala. To wannan sagadodin guda biyu kenan sun zama wulaƙantar da shi da tozartar da shi, ba su taɓa ma sallar ka ba ko kaɗan. Rawahu Muslim. Kenan wannan shine wannan hadisin ya mama bayanin cewa duk mutumin da ya yi shakku to ba zai yi aiki da shakkun ba, sai dai aiki da yaƙini. Sannan kuma ya faɗa mama yadda zai mu'amalanci shakku idan ya bijiro mai a cikin sallan shi. Wa ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam falamma sallama qila lahu ya Rasulullah ahadatha fi salati shay? Qala wa ma dhak? Qalu sallaita kaza wa kaza. Qala fathana rijlaihi wastaqbala al-qibla fasajada sajdatayn thumma sallama thumma aqbala ala an-nas biwajhihi faqala innahu law hadatha fi salati shay'un anba'atukum bih walakin innama ana basharun mithlukum ansa kama tansawun fa idha nasitu fadhakkiruni wa idha shakka ahadukum fi salati falyataharra sawab falyutimma alayhi thumma liyasjud sajdatayn muttafaqun alayh. Wa fi riwayatin al-Bukhari falyutimma thumma yusallimu thumma yasjud. Wa li Muslim anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam sajada sajdatayn sajdatay sahwi ba'da as-salami wal kalam. Wa li Ahmad wa Abi Dawud wa an-Nasa'i min hadith Abdullah bin Ja'far marfu'an man shakka fi salatihi falyasjud sajdatayn ba'da ma yusallim wa sahahahu Ibn Khuzaimah. Wannan hadisin na Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi sallah. Falamma sallama, lokacin da ya sallame, ila lahu, sai aka ce mai ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ahadatha fi salati shay'un,
Shin wani abu ya faru ne a cikin sallah? Ma'ana akwai wani abu sabo wanda ya faru a cikin sallah, saboda sun ga yayi sallah bayan da ya sabi. Kaga wannan magana ita ma cikin ta akwai girmama manzon Allah. Ba su ce ba kai kuskure ko yau kayi sallah bayan da ka saba ba, ko abin da ke kama da haka. Qala wa ma za ka? Sai manzon Allah ya ce menene wannan? Sai suka ce sallaita kaza wa kaza, kayi sallah ne kaza da kaza. Malamai suka ce wannan sallah ce mai raka'a huɗu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raka'a biyar a cikin ta. Qala, ya ce fasana rijlai, sai manzon Allah ya nade kawahuwan shi, wastaqbala alqibla, ya huskanci alqibla, fasajada sajadatain, ya sajadodi guda biyu, thumma sallama, sannan ya sallame, thumma aqbala ala an-nas bi wajhihi, sannan ya huskanto mutane da huskan shi, faqala, sai ya ce innahu law hadatha fi salati shay'un, lalle ne inda wani sabon abu ya faru a cikin sallah, an ba'atukum bihi, da sai na baku labarin shi, walakin innama ana bashar, sai dai ni kawai mutum ne, mithlukum, kwatankwacin ku, an saka matan saun, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa, fa idza nasitu, idan na yi mantuwa, fa dhakkiruni, ku dora tunatar da ni, wa idza shakka ahadukum fi salati, kuma idan ɗayan ku yayi shakku a cikin sallar shi, falyataharra sawab, to ya kirdadi abin da ke daidai, falyutimma alaihi, sai ya cika akan shi, thumma liyasjud sajdatayn, sannan sai ya sajadodi guda biyu, muttafaqun alaihi. A wata riwaya ta Bukhari, falyutimma, ya cika, thumma yusallimu thumma yasjudu, sannan ya sallame, sannan ya yi sujada. Riwayar Muslim, annan nabiy sallallahu alaihi wasallam sajada sajadatai sahwi ba'da salami wal kalam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sajadodi biyu na rakanwa bayan ya sallame sallah kuma bayan yayi magana. A riwayar Ahmad, man shakka fi salatihi, duk wanda ya shakku cikin sallar shi, falyasjudu sajadataini ba'da ma yusallim, to yayi sajadodi guda biyu bayan ya sallame. Wasu sahabu Ibn Khuzaima. To wannan hadisin shi na wato riwayan Ahmad da Abu Dawud da Nasa'i yana karantar da mu cewa duk wanda ya shakku cikin sallan shi, to yayi sajadodi guda biyu bayan ya sallame. To akan wannan hadisin akwai malamai waɗanda suka je akan cewa sajadodi na rabkanuwa gaba ɗayan su kaf ba'adi ne. Suka ce saboda wannan hadisin da haka suka ce ba'adi ake ma kowace rabkanuwa, ƙari ne, ragi ne, shakku ne, kawai ba'adi ne za a yi. Akwai kuma malaman da suka ce sajadodi na rabkanuwa kaf ɗinsu ƙabli ne, gaba ɗaya ƙabli ne za a yi. Akwai kuma malaman da suka yi tafsil, suka ce a'a, idan ƙari ne kai a cikin sallah, idan kai ƙari za ka yi ba'adi, idan kuma kai ragi za ka yi ƙabli. Sai suka aje akan abun akan wannan tafsili. Da haka ala kulli hal, idan mutum ya yi ba'adi ko ƙabli, kamar yadda wasu hadisan suka zo suka nuna ƙabli ko ba'adi za a yi, dukkanin malamai sun ce babu matsala ga mutumin da zai yi ƙabli sai ya yi ba'adi, ko zai yi ba'adi sai ya yi ƙabli, duka babu matsala gare shi. Wasu hahu Ibn Khuzaima. Kenan abin da ya yi inganci shine mutum ya ɗauki hadisan nan akan tafsir, kenan cewa idan mutum ya yi ƙari cikin sallan shi sai ya yi ba'adi, idan ya yi ragi sai ya yi ƙabli. Wa an al-Mughira bin Shu'ba anna Rasul sallallahu alaihi wasallam qala idza shakka ahadukum faqama fi rak'atayn. Daga Mughira dan Shu'ba, lalle ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce idan ɗayan ku yayi shakku a cikin sallan shi, faqama fi rak'atayn, sai ya miƙe tsaye a raka'o'i biyu, a madadin ya zauna ya tahiya ko, fastatamma qa'iman, sai ya cika tsaye, ma'ana da ya tashi tsaye sai da ya ida miƙewa tsaye, falyamdi, to ya zarci, wala ya'ud, kada ya dawo, wal yasjud sajadatayn, sai ya sajadodi guda biyu. To can bayan mun ga meye dalilin da yasa in mutum har ya riga ya miƙe tsaye bai dawowa, muka ce saboda ita tsayuwar sallah rukuni ce ko, shi kuma zaman tahiya wajibi ne. To ba a dawowa ga wajibi a baro rukuni bayan an fara shi, ba a dawowa ga wajibi. Saboda haka in mutum bai riga ya miƙe tsaye ba, to sai ya dawo ya zauna tunda bai riga ya fara rukunin. Amma in dai har ya riga ya miƙe, to shikenan ba zai dawo ba, ko da ya tuno. Sai bayan ka miƙe tsaye cif sai ka tuno kai ban yi zaman tahiya ba, ba ka dawowa zaune. To amma idan rabkanuwar da mutum yayi ƙari ne yayi, ka tashi ciko raka'a ta biyar ne, bayan ka miƙe tsaye sai ka tuno kai wagga ta biyar ce zan yawa, to dawowa za ka kai zaune mala, ba za ka ci gaba ba.
Idan mutum ya tashi raka'a ta biyar, bayan ya fara sai ya tuno wagga raka'a ta biyar ce za yi, to dole ne ya dawo ya yi zaune, ba zai ci gaba ba. In kuma ya ci gaba kuma ya san da cewa ba a ci gaba, to sallar shi ta lalace. In kuma shi liman ne tare da mamu yake, to haramun ne ga mamun da ya san cewa sallah ta gama cika, wani liman ya tashi ya karo ta biyar kuma ka bi shi. Malamai suka ce haramun ne ka bi shi. In ka bi shi kuma kana sane, to sallar ka ta lalace. Dole zaune za kai kai ta mai tasbihi, in mace ce kuma ta yi taɓi. In kai ta mai tasbihi ya ƙi dawowa ya ci gaba, to sai ka jira shi har ya taho. In ya sabko shi kenan ya zo ya sallame, sai ku sallame tare. Kuma rafkan da ta kama shi ta kama ka. A'a, ba ka iya, da ka sallame ta lalace. Saboda manzon Allah sallallahu ya ce kar ku sallame sai ya sallame. In kana bin liman ba za ka, da kana bin liman ka riga shi sallame, wato kai sallan Musa. Da yi wa mutum yana bin liman ya riga liman sallame sallah, ko akwai inda ake riga liman sallame ba? Eh, akwai. A idan ba a dace za yi. Eh, to wanda in liman ba a dace za yi, kaga kai misali ka zo masallaci baka samu sallah ba ko kuma sai raukanuwa ta kama liman. A ya yi raka'a biyar. Eh. Eh, sai ka bi shi wajen rafkanuwa, tare kuke nan. Dama abin da bai halatta ka bi shi ba shine wajen ciko raka'a ta biyar ko nan ba za ka bin shi ba, saboda kai kana da tabbashin cewa sallar nan ta cika. To wanda ya halatta ya bi shi shine wanda bai ma san ko raka'a nawa ake ba ko. Dan in ka zo masallaci ka tar da mutum 100, to mutum 95 duk ba su san ko raka'a nawa ce ake ba, kawai su shaye ake da su, an sallame ne su sallame. Waɗanda za ka san za ka tar da su suna sane da raka'a ko tana ake ‘yan kaɗan ne. An yawancin mutanen ɗan liman raka'a 10 zai yi da su, su ba ruwansu, kawai sai da a tattahe a him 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 sai an sallame. Yau da ya zo ya bi liman gaba ɗaya hankalin sai ta yi. To in baka san ko raka'a nawa ba ake, sai liman ya tashi ga ta biyar, ka bi shi, kai babu komi a kanka. In kuma ka san raka'a ta biyar ce, amma dai baka da ilimin cewa ba abin liman, kai ka azabin shi ake, sai ka bi shi, to babu komi a kanka, sallan ka ta yi. Amma wanda sallan shi ta lalace shine wanda yana sane da cewa ba abin liman, in ya tashi ciko raka'a ta biyar kuma ya san wannan ta biyar ce, to shine sallan shi ta lalace. Na'am. Yace wal yasjud sajdatayn fa in lam yastatimma qa'iman, idan bai yi da cika tsaye ba, falyajlis, to yayi zaune, wala sahawa alaihi, babu wata rabkanwa akan shi. Sannan idan mutum bai yi da miƙewa tsaye ba, ya je ya miƙe tsaye ya bar zaman tahiya, sai ya tuno, sai ya zawo ya zauna, to babu wani sujada akan shi. Rawahu Abu Dawud ibn Majah, Daraqutni, wal lafdhu lahu bi sanadin da'if. To mu da sajadodi na rabkanwa, sai mu tashi sajadodi na tilawa. Wa an Umar radiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala laysa ala man khalafa al-imam sahawun fa in sahal Imam fa alaihi wa ala man khalfahu. Wannan hadisin da'ifi ne, amma abin da ke cikin shi ana aiki da shi. Daga Umar idan Allah tabbata a gare shi, daga manzo Allah sallallahu ya ce laisa ala man khalafa al-imam sahawun, babu rabkanuwa ga mutumin da yake bayan liman. Fa in sahal Imamu, idan kam liman yayi rabkanuwa, fa alaihi wa ala man khalfahu, ta hau bisa kan shi, ta hau bisa kan na bayan shi. Kenan shi liman, in kana bin liman to baka cewa ai na yi rabkanuwa ko na yi mantuwa don haka kabli ta kama ni ko ba a da bayi ba ta kama ka kana bayan liman, sai dai kai ka kama ta. To amma idan liman kuma ya rabkanuwa, to ta shahe shi, ta shahi mamu, kuma ko baka nan aka yi rabkanuwa, in dai ka zo ka bi shi to ta shahe ka. Amma akwai lokacin da mamu rabkanuwar shi wato take zama bisa kan shi, shine lokacin da ya zo an wuce shi sallah ko ya tashi cikowa cikin wanda zai ciko sai ya rabkanuwa, to nan kawai zama wanda ke sallah shi kaɗai kake. Da haka nan ta hau kanka, ba ka cewa ai ba rabkanuwa akan wanda ke bayan liman, to ai ka fita daga bayan liman ke.
Dan haka da za a tada sallar isha'i yanzu, sai liman ya yi rabkanuwa ga raka'a ta farko, kai kuma baka zo masallacin ba ma sai ga raka'a ta ƙarshe. To ko tahiyya katar da ana yi, in dai ka samu wannan tahiyar ta shahe ka, wannan rabkanuwa ta hau bisa kanka. Don haka in yayi ba'adi yana sallamewa, kai tashi za ka yi ka ciko ko? To bayan ka gama cikowa sai ka yi sagadodi kai ma. Wa an Thawban an annabi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala li kulli sahwin sajadatani ba'da ma yusallim. Kowace rabkanwa tana da sajadodi guda biyu bayan sallama. Wannan mun yi bayanin shi cewa akwai malaman da suka ce gaba ɗayan rabkanuwa sajada ba'adi ce ko? To kaga daga cikin hadisansu akwai wannan da'ifin. Rahu Abu Dawud da Ibn Majah bi sanadin da'if. Kenan waɗannan sajadodi na cikin sallah na rabkanuwa sun ƙare, yanzu saura sajadodi na tilawa. Kenan sai mu tashi a kansu a karatu na gaba idan Allah ta'ala ya samu na da rai. Abinda makaranta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi ya ba mu lada, kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu su na mu gyara. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillah.